Sojojin Amurka sun tsara yadda za su kawo farmaki a Najeriya. Jaridar New York Times ta rawaito cewa kwamandojin rundunar sojin yankin Afirka, yayin da suka haɗa da ayyuka na nau'in farmaki guda uku da ministocin ma'aikatar Pete Hegseth na farko wanda suka tsara a wannan mako. A halin da ake ciki yanzu, suna zaune suna tattauna tsarurruka da suka fitar yayin da suke shirin kawo farmaki a Najeriya. Matakai uku na farmakin Amurka a Najeriya. Rahoton ya bayyana cewa shirin ya kasu kashi uku, yayin da farko akwai mai nauyi, akwai matsakaici, akwai mai sauƙi. Kowanne yana nufin baiwa Amurka damar yin amfani da ƙarfin soji a Najeriya. Rahoton ya ƙara da cewa farmaki mai nauyi shine mafi ƙarfi, wanda zai shafi tura jiragen yaƙi da kuma manyan jiragen ruwa a tekun Gini kusa da Najeriya. A ƙarƙashin wannan tsari kuma, Amurka za ta iya amfani da jirage wato na kai farmaki masu linzami ko masu nisan zango domin kai farmake-farmake a arewacin Najeriya. A gefe guda kuma, matsakaicin farmaki ya shafi amfani da jirage marasa matuƙa wajen kai farmaki a kan sansanin mayaƙa da suke ikirari da shi da motoci a ɓangaren sansanoni da ke a arewacin ƙasar. Sun ƙara da cewa jiragen suna iya yin sintiri na tsawon sa'o'i kafin su sauka, kafin kuma su yi ƙoƙari da shirin kai farmaki, yayin da sauran jami'an leƙen asiri za su tattara bayanai akan yadda mayaƙan ke motsi domin samun kai farmaki mai sauƙi ko kuma mai girma, yayin da zai shafi haɗin gwiwa tsakanin Amurka da gwamnatin Najeriya wajen kaiwa waɗannan dakaru da kuma horar da su bayan sun farmake su, waɗanda suke ikirari da 'yan ta'adda ko masu ƙoƙari da yunƙurin tada ƙayar baya. Wani jami'in soja ya ce babban manufan wannan shiri shine murƙushe 'yan ta'adda da ke a arewacin Najeriya yayin da suke yunƙuri da ƙoƙarin kare Kiristoci daga farmake-farmake daga waɗannan ƙungiyoyi da kuma kawo ƙarshen tayar da tarzoma da kuma wato daidaita al'amura da ɓangarori na sojin Najeriya, yayin da wasu ɓangarori sun nuna damuwa da wannan shiri. A ɓangarorin sojin Najeriya, tsaffin sojoji da hafsoshin sojin Najeriya sun nuna damuwa game da wannan al'amari ƙwarai da gaske, suna masu gargaɗin cewa zai iya zama kamar kuskuren wato barin su shigo zai zama kamar irin abin da ya faru a Iraki da Afghanistan. Wannan rahoto ya fito ne a wani lokaci da ake samun ƙaruwar muhawara ta kalamai tsakanin shugaban ƙasar Amurka game da batun tsaro da addinai a Najeriya. Tsarin da New York Times ta rawaito yana nuna cewa sassan sojin Amurka sun gabatar da zaɓuka guda uku wanda hakan zai tirsasawa wato fatattakar waɗannan masu tada ƙayar baya, kamar da rahotanni suke fitowa. A halin yanzu dai tsofaffin hafsoshin Najeriya da kuma manya-manya na ƙasa suna ganin wani al'amari fa babbar barazana ce. Al'amarin zai zama kamar irin abin da ya faru a Afghanistan ne, su shigo, idan kuma suka shigo to fita sai ta Allah ta yi. Dukka madafun iko da ɓangaren tsaron ƙasan zai zama a hannunsu ne. Asalin sojojin Najeriya ma ba su da kataɓus akan kowane al'amari da ya shafi ƙasar. Tsaffin hafsoshin Najeriya sun ci gaba da nuna damuwa akan wannan al'amari, yayin da suka ce idan fa suka shigo zai zama na sojojin Najeriya ba su da kataɓus, kuma su kan sojojin Najeriya akwai inda za a iyakance musu su je da inda ba za su je ba. Wajajen da suka shafi ma'adanai da kuma tattalin arzikin man fetur na ƙasar Najeriya zai zama na ya kuɓuce daga wato madafun iko na gwamnatin ƙasar. Duk da shugaban ƙasar Najeriya ya yi shiru, wanda mutane suna ganin a hakan bai kamata a ce ya yi nauyin baki, har yanzu bai fito ya yi wata kakkausar suka ko kakkausar magana a kai ba. Shin shirin shi me yake nufi? To lallai hafsoshin nan sun faɗa ba za su yi kuskure irin abin da ya faru a Afghanistan ko Pakistan ba, yayin da idan suka shigo sai sun kwashe komai, sun lalata ƙasar, sannan su fita su ce su ba su ga komai ba. Da yan uwa, ya kuke ganin wannan al'amari da ikirari yayin da yanzu yanzu wannan rahoto yake fitowa? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta ku mana share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.